Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hadari ne ya haɗo garin sosai, ba ka ganin komai sai walƙiya da ƙara da karakainar motoci a lokacin wanda suke haskawa don ganin gabansu. A daidai wannan lokacin ne motoci guda uku da suka karyo titin a jere, wanda ke nuna wani mai akwai ne tafe a lokacin. Yadda mutane suke ta kaucewa a titin suna ba su wuri. Wasu daga bakin titi ke faɗin yanzu haka ma ba mai gidan ba ne tafe. Wannan fitsararriyar matar tashi ce haka da ba ta ganin kowa da mutunci a idonta. Wani gida motocin suka shiga a lokacin, gini ne na zamani. Motar ne suka ɗan tsaya da alama magana ake yi da wani a cikin gidan. Ba a daɗe ba suka wuce zuwa cikin gidan, kai tsaye security ne suka fito don buɗe motar. Dan na ga wata farar mata buzuwa ta fito ta sha ado na faɗa. Na faɗa da gani daga samanta har ƙasanta kwalliya ne. Doguwa ce sosai ga fari, sai dai idan ka ƙura mata ido za ka iya gano farin ne kawai ke aiki yake ruɗar mutane. Don kyau akwai kyau, inda ba mu mutane na Najeriya masu kyan asali da diri ba, bayan farin da gashi da kuma tsayi babu abin da suka ɗara matan Najeriya da shi ta fannin kyawu. Tana wani taku ta shige ciki zuwa fat ɗinta, ta ɗan jima a ciki ta fito tana ƙwala ma wata mata mai suna Laraba kira da ƙarfi. Da sauri matar ta iso gare ta tana duƙawa tare da faɗin, "Hajiya, barka da zuwa, an dawo lafiya, yaya ha dakata," ta ce wa matar. "Yaya na ga wutar fat ɗin can a kunne, ko mara zuciyar nan ta dawo ne kuma?" Matar ta ɗago kai a hankali ta ce wa Hajiya Babba kike nufi? Waye Hajiya Babba? Ina nufin Fatima, matar waccan shiyar. Ta faɗa a fusace jin an kira uwar gidan nata da Hajiya Babba. Ta ji haushi. "I, ta dawo," Laraba ta ce, "ai tun ranar da kuka wuce washegari ta dawo." Hutawa ta yi tare da juyawa da ƙarfi ta shige fat ɗinta a hasale. A nan ta bar Laraba da kallon mamaki, ta nisa tana faɗin, "Ikon Allah. Mata da mijinta kin zo kin hana zaman lafiya a tsakaninsu haka?" Ita kuma a ɗaki sai faman huci take yi ita ɗaya. Dan ta ɗauki waya ta kira mijin nasu da suka rabu yau ya tafi waje yin wani aiki. Duk da ta san dare ne a duk inda yake, amma bai hana ta kiran shi ba a wannan lokacin saboda tsananin kishin da ke damunta a lokacin. Kiran farko ya tsinke, bata haƙura ba ta sake kira a karo na biyu. Bai ɗaga ba sai wayar na gab da katsewa ya ɗauka da alamar barci yake a lokacin. Murya irin ta masu barci ya ɗaga wayar tare da faɗin, "Nafisa, lafiya kira da dare haka? Yanzu fa kin san dare ne nan sosai a wannan lokacin." Bata jira ya gama magana ba ta ce, "Wato munafunta ta za ka yi. Ashe ka san matarka ta dawo shine baka faɗa min ba? Tun muna tare sai kawai in dawo in samu ta dawo gida." Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Ta dawo fa. Ta dawo fa. Ni ban san ta dawo ba don ba su faɗa min da cewa za ta dawo ba." Kit ta kashe wayar. Ta wurga a gefen gadonta tana faɗi a fili, "Duk sai na yi maganin shegun tsoffin nan, don sai auren nan ya mutu in ga ta baƙin naci irin nasu." A daidai lokacin ne kuma aka turo ƙofar side ɗin nata, wata mata ce cikin doguwar riga ta ɗaura hijab a saman rigar nata. Fuska da murmushi ta ce, "Mutanen Abuja, ashe kuna tafe. Yanzun ne ake sauka? An sauka lafiya, yaya hanya?" Fuska a tsaro ta jiyo tana faɗin, "Eh, muna tafe. Ko idan zan dawo sai na sanar da wani aka ce ko me?" Ke yanzu dan baki da zuciya dawowa kika yi? Duk da mai gidan ya nuna bai yi da ke saboda rashin zuciya irin naki, sai da kika dawo kamar ana zama dole ne. Matar ta ɗan saki murmushi da bai kai ciki ba ta ce, "Nake ganin kenan hakan, amma ni na san yana yi da ni har gobe, ke ce dai ganin ki ke ruɗin ki ga hakan. Dan ko na bar gidan shi ba mu rabu ba, dan ga ɗiya ga zumunci a tsakaninmu." Fati kenan, za ki ko ga abin da ba daidai ba wallahi in dai kin nace sai kin zauna min da miji. Dan sai na rame ya fi ki shan iska a gidan nan tunda haka kika zaɓa wa kanki. Sannu shuga mai iyali ko? Carbi sarkin zumunci. Shi da baka jan ɗaya bai biyo ka ba. Murmushi ta, Allah na tare da mai gaskiya.
Dama jin kin dawo ne yasa na zo taranki da dawowa. Ba wani abu ya kawo ni ba, a huta lafiya. Ba ta yi tsammanin ta amsa mata ba ta fice daga ɗakin. Zuciyarta yana cike da mamakin fitsara irin na Nafisa, wanda sam babu kunya a cikin shi, ko kaɗan sai zallar cin fuska da fitsara. Ɗaki ta nufa a daidai lokacin da ruwa ya kauce sosai a garin na Kaduna kamar da bakin ƙwarya. Da sauri ta isa ta rufe biro da sauran abin da baya son walƙiya a ɗakin saboda tsaro, wanda ba kowa ke wannan ba a wannan lokacin sai masu sani da hakan. A baya suka yi saura rufe irin waɗannan abubuwan a ɗaki, yayin da ruwan sama ke zubowa daga samaniya don kariya daga fitinar walƙiya. Falo ta dawo ta zauna tare da yaranta da ke cin abinci a wannan lokacin. Ido ta tsira wa yaran biyu, sai dai ba wai don tana kallon su ba. Hankalinta yana gare ta ba ne. Tunani take yi a zuciyarta na irin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki yanzu. Tun shigowar Nafisa cikinsu komai na rayuwarta da mijin nata ya sauya salo. A lokaci ɗaya, ba yadda suka saba gudanar da rayuwarsu ba su da yaransu da sauran 'yan uwa. Hatta yaran yanzu a matse suke da zama gidan mahaifin nasu, sun fi son zama a gidan kakanninsu da zaman gidan nasu saboda matsin da suke ciki a yanzu. Ita dai ta san aure ne a tsakaninta da mijinta na soyayya tun tana ƙarama. Soyayyarsu ta samu asali don gidajensu ba su da nisa da juna, shi ɗin abokin yayanta ne. Kuma akwai zumunci na maƙwabtaka da ya koma kamar na jini ɗaya a tsakanin gidajensu. Tun kakansu zumunci ya ƙullu a tsakanin gidajen biyu. Wanda ya kai baƙo ba zai iya bambanta tsakaninsu ba sai wanda ya san tushen abin. Ko da ta girma bai daina kula ta ba, cikin 'yan uwa haka ya kai har aure ya ƙullu a tsakaninsu. Ta yi haihuwar farko lafiya, ga cikin na biyu ne ya samu. Ai ko Kano suka koma, can sun koma ba da daɗewa ba ya haɗu da Nafisa 'yar mutan Nijar da suka shigo Najeriya neman kuɗi da iyayenta. Ta liƙe mai tun baya kula ta har ya soma kula ta don suna sayar musu da abinci a bakin ma'aikatarsu ne. Yaronta ne da ya zo inda take zaune tana tunani ya katse ta da faɗin, "Mama, dadinmu bai dawo ba ne? Na ga anti ta dawo." Shafa kan yaron ta ta ja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Bai dawo ba Affan, da ka ga ya shigo nan ai. Anti ce ta dawo ita kaɗai." "Yaushe daɗi zai dawo mama?" Yaron ya ƙara jefa mata tambaya kuma ta ce, "Affan, ban sani ba, idan ya dawo ai za ku gan shi." Bai bar ta ta huta ba ya sake jefo mata tambaya again ya ce, "Mama, ai anti ce ba ta bari mu gan shi, ko mun je wurin shi sai ta ce mu fito muna damun shi yana hutawa." Murmushi dai ta ce, "Kai Affan, ba yana zuwa nan inda muke ba ne kuna ganin shi ba, to meye kuma kake so?" Shiru yaron ya yi kamar yana tunani a zuciyar shi. Sai kuma ya ce, "Ni mama ban ma son ya dawo." "Saboda me? Saboda me Affan?" Uwar ta tambaye shi. Ya ce, "Saboda idan ya dawo sai ki yi ta kuka mama, su kuma suna dariya da anti kuma su fita tare." Affan, ba na son yawan surutu fa, ka faye surutu. Ina jin tsoron wannan bakin naka kullum. Da ji ka ƙara faɗa wani matsalar mu sai na yanke ma kunne ɗaya. Shiru yaron yayi yana tunanin kada uwar ta yanke mai kunne kamar yadda ta ce ɗin. Kayan da suka ci abincin ta kawar ta gyara wurin suka shige ɗakin kwanansu. Da safe bata fito ba sai da ta gyara fat ɗin nata ta nufi kicin don dafa ma yara abincin zuwa school. Sai ta sami kicin ɗin a rufe. Ɗakin kwanan Laraba mai aiki ta nufa, a nan ta same ta ta ce, "Yau Laraba lafiya na ga kicin a rufe?" Laraba ta ce, "Aikin Hajiya ƙarama ne haka. Ni ma na fito zan gyara ta ce na bar shi." Ta ja ƙofa ta rufe. "Na yi tunanin za ki fito don saboda abincin yara. Gashi kuma ta kulle kicin ɗin." Ɗan jim tai tana tunani a ranta. Wai me Nafisa take nufi da ita ne? Haka abinci dai na kowa ne a gidan amma haka take mata. Idan ta bushi iska sai ta ce wai ana ɓarnar abinci da yawa a gidan. Bayan abincin ma da take ita ɗaya sai ta ba wasu, balle yanzu da ya samu ƙarin girma sosai a wurin aikin shi, ba su da talaucin komai a rayuwarsu. Muryar Laraba ne ke faɗin, "Sai haƙuri Hajiya, idan mutum ya ci gabanka sai dai bi wallahi, idan mutum ya sha gabanka sai dai bi wallahi." Dan ma tana ganin ta sami miji a hannu sai abin da ta ce a gidan. "Ba komai Laraba, na gode. Bari in tura su can cikin gida wurin Hajiya su karɓa." Haka ta juya ta wuce zuwa fat ɗinta ta bar Laraba a wurin tana jin tausayinta.
Ɗaki ta koma ta shirya yaran ta fito da su da kanta ta miƙa wa ƙanin mijinsu da ke zaune da su a gidan, ya kai su cikin gida wurin Hajiya a ba su abinci. Ya ce yau kun makara ne? Ta ce i Salis, ko da na tashi har gari ya haska sosai wallahi. Kaga idan na ce zan tsaya dafa musu yanzu sai su makara. Ta koma ciki ya kwashe yaran zuwa gidansu da su, don duka unguwa ɗaya suke zaune da iyayen nasu, gida uku ne. A haka kuma Nafisa ke tsula tsiyarta a gidan. Dan ta fi son zaman Kaduna saboda a nan ƙawayenta suka fi yawa da 'yan yarensu na buzaye da suke ƙara zuga ta tana iya shegenta. Salis na shiga gidan kafin ya isa fat ɗin mahaifiyar mijin nasu da yaran matan gidan suka fara magana, a'a su Affan ne haka yau da safen nan? Salis ya ce i mamansu ta makara ne yau bata tashi da wuri ta yi musu abin karyawa ba, shine za su zo nan su ɗauka. Murmushi Hajiya Kubra ta ce Fati ce za ta makara da safe? Kawai dai 'yar baƙin halin gidansu ta dawo jiya. Akwai dai wata a ƙasa. Ba an mayar da Fati ba, bata san ta dawo ba shine ta dawo ta same su a bai. Shine ta dawo ta same su baƙin halin nata na banza ya tashi. Yanzu ta soma kenan har sai ta ƙure ta, ta tanka mata. Allah dai ya sauwaƙe, ɗayar matar gidan ta faɗa. Daga ɗaki ta ce shi kuma da ya zo sai ya biye wa iya shegen nata ba. Daga ɗaki suke magana. Sun shiga kun kakarsu tana ganin su ta ce ai na sani ba 'yar iskar yarinyar nan an ce ta dawo jiya ba. Dan yanzu tsiya zai tashi a gidan. Wannan karan ko ba zan saurara mata ba wallahi. Salis ya ce cewa ta makara ta fa bata samu dafa masa abinci ba yau. Yaya maganar ku ya zo ɗaya da na momi ne? Hajiya ba ta iya yin magana. Bata iya yin magana ba sai jan yaran da ta yi zuwa cikin fat ɗinta ta zuba masa abincin da ta yi wa 'yan marayun jikokinta da suke hannunta. Bayan ta gama sallamar yaran ne ta ɗauki waya ta kira Fati ɗin ta ce wai me ke faruwa ne yau a gidan naku? Cikin fara'a ta fara gaida surukar tata da ba ta ko tsaya gaisawa da ita ba. Amsawa ta yi sama-sama da ƙyar tare da maimaita tambayar ta a gare ta. Ta ce Hajiya makara ne. Ta ce jinan Fati na san komai wallahi. Na san abin da 'yar banzar yarinyar nan za ta iya yi. A sanyaye Fati ta ce Hajiya ba haka ba ne ba, makara ne yau ɗin. Ban samu dafawa ba. Kashewar Hajiya ta yi ba don ta yarda ba. Kashewar nata ya yi daidai da shigowar Hajiya Kubra wurinta. Ta ce sai ga su Affan nan sun zo karɓar abinci kuma. Bari Hajiya Kubra. Duk da uwarsu ta ɓoye min na san akwai wata a ƙasa. Wallahi bai yiwuwa haka kawai ta ƙi tanadar wa yara abin zuwa makaranta. Dan suka zauna suna magana Hajiya Kubra ta ce idan ita Fatin bata iya magana ba mu ba ƙyalewa za mu yi ba. Ai ana horo da yunwa ne kuma. Kai Hajiya ta dafe ta ce Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yarinyar a gidan nan. Hajiya Kubra ta ce amin tana miƙewa tare da faɗin bari mu gani zuwa rana idan har sun dawo nan kin ga hasashen mu ya tabbata kenan. Ta rufe kicin ɗin nasu kenan. Ta fice ta bar Hajiya a cikin ɓacin rai tana tausaya ma wannan rayuwa da 'ya'yan nasu suka tsinci kansu a ciki. Na barin auren nan da ya ɗora wa rayuwar shi yana zaune ƙalau da matar shi ya jajibo musu wahala haka. A gidan Fati kuma bata karya ba tun safe, ba tunanin kanta take yi ba a yanzu. Sai tunanin idan yaran sun dawo me za ta ba su. Indomie ne ya faɗo mata a rai ta siyo ta dafa musu su ci. Da me za ki dafa? Wani zuciyar ya ce mata. Tsaki ta ja tana tausaya musu a ransu take tunanin da can baya lokacin tana ita kaɗai. Ya faɗo mata a rai. Abinci sai wanda ransu ke so za ta dafa da ita da yaranta da mai gidanta. Har sai ta ba maƙwabta. Wani lokacin yau kuma ga shi a sanadiyyar kishi da ita. Yau ga shi a sanadiyyar kishi da buzuwa har horo ya kai ga an rufe sto da madafar abincin gidan baki ɗaya. Babu wanda za ta ƙara kai ƙara gare shi tunda ba ji mijin nasu ke yi ba. Ko ta faɗa ƙarshe ma ya dawo ya hauta da masifa. Ga shi ita ba son masifa take ba a rayuwarta. Haka ta taso da tsoro sam ba ta faɗa ko kaɗan saboda ruwan ciki saboda zurfin ciki irin na matan Hausawa da ta taso a cikin shi wanda a cikin tarbiyyar ɗiyar Hausawa yake. Kamun kai a ɗiyar Hausawa, rashin hayaniya da faɗa da mutane barkatai, wanda akasarin matan Hausawa haka ne ke cutar su a gidan mazaje. Wurin mazajensu da gun kishiyoyinsu 'yan bana bakwai. Tana tuna yadda Nafisa ta zo gidan daga ita sai Ghana must go ɗin 'yan kayanta a ciki amma yau ta koma kamar wata hamshaƙiya a gida. Aurenta da aka ɗaura ba tare da sanin iyayensu ba, can bariki suka ɗauro aurensu da ita.
Inda ta tare a gidan da yake a lokacin a Kano. Sannan a hankali har ya sami iyayen shi suka haƙura ta fara shiga cikinsu, inda take bayyana halinta na zahiri a hankali. Da farko ta yaudari mutane inda ta ja 'yan uwan miji a jikin da duk suka yarda da ita. Ta gama jin sirrinsu kaf kafin daga baya da ta bunƙasa ta fara fitar da kalarta ga mutane. Inda yanzu kowa ya gama gane ta. Wasu masu zuciyar imani sun guje ta, masu kwaɗayi kuma har wannan lokacin suna tare da ita. Duk da abin hannunta Duk da dai abin hannunta baya ɓaruwa ta daɗi, sai ka yi mata bauta kafin ka ci abu daga gare ta. Don haka take kallon kowa a wulaƙance. Sai 'yan uwanta da kan zo jefi-jefi cin arziki wurinta, wanda ba a wuce wata ɗaya ba su zo gidan ba. Ta zo da wata yarinya da take cewa wai ƙanwarta ce, sai da tafiya ya tafiya aka gane cewa ‘yarta ce ta cikinta yarinyar. Nafisa za ta girmi Fati a shekaru, hakan ya sa ta fi Fati wayo sosai har take jin tsoron ta. Har take jin tsoron fin ƙarfi ga sihiri don bata shigo haka ba kai tsaye, sai da ta shirya ta shigo gidan. Shi kanshi mai gidan ba a banza ta bar shi ba ko yanzu kuma ba wai ta fasa abin da take yi ɗin ba ne, sai ma abin da ya ci gaba a cikin halayen nata. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.